Na adalci wanda manzo Allah ya sai ce ya Rasulullah, la in kana ibn ammatika, duk da dama ai dan gwaggon kai. Wannan abin yayi ma manzo Allah ciwo matuƙa. Fa talawwana wajhu Rasulullah, fuskar manzo Allah sai da ya canza launin sa, ya canza, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. In za'ajal min mawqif al-ansari wa kalami, saboda ya damu da zancen nan, magana nan ta ba ansari da kuma a matakin da ya ɗauka, sai aya ta sauka, sai da Ubangiji ya rantse da kansa, fala wa rabbika, ko kusa wallahi, ko kusa kusa rantsuwa da Ubangiji, ba za su taɓa imani ba sai sun yarda da irin duk hukuncin da kai Allah subhanahu wata'ala. Haka ne wa zakara afwan iza ajal wa nazalat al-aya al-hadira tuhaddiru al-muslimin min misl hadha al-mawaqif. Sai wannan aya din ta zo ka tana tsawatar da musulmi akan yawan wannan mawaqif. Wa qad zakara fi aw zukira fi ba'd al-tafasir asbab ukhra لنزول الآية تشابه إلى درجة كبيرة ما ذكر في سبب النزول المتقدم. Yace wasu malamai sun kawo asbabun nuzul kan in ka koma tafsirin Tusi, tafsirin Tibyan, ka koma Al-Manar na Rashid Rida, za ka tarar da cewa a ƙarƙashin wannan ayan sun kawo a cikin Biharul Anwar ma akwai hadisi juz'i na 22 22 shafi na 19. Akwai wani abu da yake nan ce, amma dai babu wani bambanci akan wannan kisa din da hasilin ɗaya. Haka ne? To saboda haka aya sai ta zo tana magana akan at-taslimu amama al-haq. Gaskiya ita tafi cancanta ka kai gare ta. Al-aya abin da take magana, wa in dhukira laha sababun lin nuzul khassa, duk da an ambata mata sababi na sauka khassa, walakinnana aslafna ghayra marratin anna asbab an-nuzul al-khassa la tunafi umumiyyata a mafhum al-aya. Sai dai mun faɗi cewa sababin nuzul a baya daga cikin mukhassisa na umum, baya daga cikin muqayyidat na idlaqi, da muqayyidat da takhsisi muta'allakan su ne suke da bambanci, amma irin aiki ɗaya suke, sai dai abin da suka ta'allaka da shi shine wani sai ya ce mishi khas da am ne, wani kuma sai ya ce mishi mutlaq muqayyad. An gane wannan? So abin da nake faɗa muku a lokacin tafsiri a nan ba kuma ta ba shine alwari almawrid la yukhassasu alwari. Saboda a sababin nuzul ba a cikin mukhassisat. Duk idan ka je a mukhassisat da musulmi suke ambata, ba kawai shi a ba cikin usulul fiqh, a yan uwa Ahlus sunna abin da suke faɗa na mukhassisat na cikin hukunce hukunce ba sa faɗa sababin nuzul. Sababin nuzulul ayat baya takhsisin ayoyi. Saboda haka nan idan aya ta zo ko da sababin nuzul, a inda kuwa haka ne da Qur'ani gaba ɗaya ashe ba za a aiki da shi ba a yau. Saboda akwai asbab da suka sa ayoyi da yawa sosai, kuma muna ɗabbaka su akan abubuwan da suka shafi yana shi kaga babu tafsisi. Haka ne? A wani haza yumkin itibar hadhihi al-aya takmilan lima ja'a min al-ba'd. Don haka za a iya ɗaukan wannan ayan kammala abin da ya gabata ne na ayoyi. ولقد أقسم الله في هذه الآية. Allah ya yi rantsuwa a wannan aya bi annal afrada la yumkinu an yamtaliku imanan waqi'iyyan, cewa mutane ba za su iya samun imani na hakika ba illa idza tahakamu ila nabi wa qawai, sai sun kai karan su zuwa mun manzon Allah kuma sun kaskantar da kai, wala mai tahakamu ila gairi, kuma su ɗaukaka karan su zuwa wani manzon Allah. Shine ce fala ko kusa wa rabbika, bisa rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minu, ba za su taba zama mu'mini ba ta yi hakimu ka sai sun hukunta, sai su sanya ka mai hukunci fi mashi da rabbi kan abin da ya gudana tsakaninsu. Sannan Allah ya ce wajibi ne a kansu kuma ba kawai su kai ƙara ba, a'a, ƙari akan wannan su yadda da hukuncin ba, duk abin da ka hukunta su yadda da shi, sawa'un kana fi salihihim aw fi dararihim, sawa'un hakan yana cikin amfanin su ko yana cutar da su ne. Wala yash'uru bi ayyi harajin fi nufusihim fadlan an Allah ya ta'arud, Allah ya ta'arud, ba ma za su ji wani kaikayi a cikin zuciyarsu balle has a ce kada su yi hamayya da wa bitali li yusallimu taslima, su mika kai mika, sun mala yajidu Fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan ba su ji wani kunci ba kan abin da ka hukunta. Wa yusallimu taslima, sai kuma su miƙa wuya miƙawa. Wala inza'ajin nafsiyyil batini, inza'aji da jin damuwa na batini, min al-ahkam allati rubbama takunu fi darar al-insan, wanda kan sukan iya wato akan hukunce-hukuncen da kila suna cutar da mutum ne. Wa in kana fil aghlab amrun ghayr ikhtiyari, duk da a galibi ba al'amari ne da mutum ke da zabi ba. Idan aka yi hukuncin da bai mishi ba, ba bisa zaɓin shi ba, yakan ci cewa ko da bai bayyana hamayya ba, amma zuciyar shi ta sosu da hukunci, duk da a galibi aka illa annahu ala athar tarbiyatul khulqiyya, sai dai ta hanyar tarbiyyar mutum ya tarbiyyantar da kansa da ɗabi'unsa al-mustamirra wanda take ci gaba a tadribi, yumkinu an tasallada al-insan ruh at-taslim lil haqq, to mutum zai samu ruhin sallama ga gaskiya. Hakika ne wannan, ko da na cutu amma dai hakika ne, ko da na cutu amma gaskiya ne. Saboda haka alhaƙu haƙon yi taba gaskiya ita tafi cancanta. Wal khudu lil adala, da kuma kaskantar da kai ga adalci, khasatan bi mulahazat al makanat al waqi'a li waqi'iyyati nabi, musamman kuma ta tare da lura da matsayin mawqi'iyya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fala yanzu ibn akam, mutum kada ya sami inza aji da hukunta hukuntan manzon Allah, bal wala min ahkamil ulama, bal daga hukunce hukuncin malamai ma allazina yakhlufunahu, waɗanda suke zama khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ala kulli ko ta alika kafayin nan muslimin alwaqin ko ya guri shakwa ya zo haka ne, gashi ba shan ruwa ke balle in ci kudan kawo mun kurba haka ne. A wa ala kullin ko ta halin kaka fa innal muslimin alwaqiyan, musulmai na gaskiya, mukallafuna da'iman, ko da yaushe an kallafa musu bitanmiyati ruhul khudu' ila al-haq, su bunƙasa ruhin nan nasu na kaskantar da kai ga gaskiya, ko da gaskiya ba ta yi musu ba. Misali, Allah yana cewa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, huwa aqrabu littaqwa. Wanda baka so, wanda kake fushi da shi, wani lokacin zaka ga ka ɗauki matakan da ba sa fawarin da shi, haka ne, saboda baka san shi. Shi sai Allah ya ce a yana koya mana tarbiyya na cewa mu danna wannan karahiyar da ke cikin zuciyarmu, mu kalli mene, mu kalli maslaha, haka ne. Wa taslima lil adl fi nufusihim, da miƙa wuya ga adalci wannan a cikin zukatansu tarbiyyarta. Innal ayal hadira, wannan aya din wadda muke magana ta tubayyana ala'imul iman, tana bayanin alamun imani alwaqi, imani na haƙiƙa, arrasikh, tabbatacce, a fi thalath marahil, a marhaloli. Na ɗaya, an yi ta aka mu ilan nabi, mutane suka yi ƙararrakin tsoron annabi, wa hukumuhum nabi min hukumillah, min hukumil ilahi, saboda hukuncin manzon Allah ya samo asali ne daga hukuncin Allah, fi makhtalafu fi, kan abin da mutane suka yi saɓani, haka ne. Kabiran kana aw sagira, babban abu ne ko ƙaramin abu, la ila dawagi, ba a rinka kai ƙararraki zuwa waɗanda suke hukunci na zalunci ba. Wa hukamul jawr wal batil, suna yin hukunci na batil. Kaga ta fuska ta dai kenan. Na biyu, Allah ya sha'uru bi ayyi inza'aji, cewa mumini ne gaskiya baya jin inza'aji kowane in nau'i aw haraji ko kaikayin zuci fi anfusihim, fi nufusihim, a cikin zukatansu, ta ja ahkamur rasul, akan hukunce hukuncen manzo Allah, wa qadiyatihi al-adl, da alƙalancin shi na adalci, allati hiya fil haqiqati nafs al-awamir al-ilahiyya, wanda su haƙiƙanin su ma umarnin Allah ne. Wala yusibu zanna bi hadhihi al-ahkam, kuma ba sa muna zato ga irin wayannan hukunce hukuncen cewa saboda dan yar uwan mu ne, ko amma wannan ne cewa wannan wani rabo ne da ba a yi shi dan Allah ba, babu adalci a ciki. In ban yi adalci ba zai manzo Allah. Ga jikokin wannan nan suna wace, mabiya addini suna wace rayu, musulunci ya ke ci gaba saboda su.
Haka ne. Na uku na ƙarshe, an yi tabbiqu tilkal ahkam, a ringa ɗabbaka waɗannan hukunce hukunce fi marhalati tanfiza, wurin aiwatar da hukunce, tatbiqan kamilan, a ɗabbaka da sura kamila, wa yusallimu lil haqqi tasliman mutlaqan, su kuma miƙa kai ga gaskiya miƙawa gaba ɗaya. Wa min alwadihi, bayyanannen abu ne, annal qabula bi ayyi dinin wa hakami, karɓan cewa karɓan kowane addini da hukunce hukunce shi, ma idza kana fi maslahatil insan, idan ya zama to a cikin maslahan mutum ne, wa kana munasabatan limanafihi wa tadalluati, ya zama to ya dace da maslahohinsa da tadallu'at ɗinsa da yake hangen abubuwa. La yumkin an yakuna dalilan ala imani wannan bi zalika din, wannan baya nuna imanin mutum da na addini ya ta hukunta abin da shi kake so, usulubin da kake so, ko muna zaman da muke aiwatar da ko na da tadallu'at ɗin shi, ko na da hange-hangensa daidai da abin da ya sani, daidai da sakafarsa. To saboda haka nan yana son kullum kuma abin da za a yi nan ya dace da tadallu'at ɗinsa, ya dace da ra'ayinsa, ya dace da fahimtarsa. Haka ne, ko da shaida ana abin da ya dace da ra'ayinka, wannan ba nuna imani da wannan tafiya. Yana nuna imani da tafiya ne a lokacin da ake yin abin da baka so. Haka ne, wanda bai dace da tadallu'at ɗinka ba, amma kuma gaskiya ne, dalili ya tabbatar da gaskiya haka. Haka ne, to saboda haka nan sai ɗabi'antaccen abu ne yake cewa idan addini ya zo, mutum ya karɓa addini, duk abin da addinin ya ce interest ɗin shi ne, duk abin da addinin ya ce taɗallu'insa ne, hangensa ne, adama haka yake kallon abubuwa. To imaninsa da wannan addinin ba za ka faɗe shi da sunan imani da addini ba, saboda yana biya masa bukatunsa. Haka ne, fa'iza wa in kana mutabaqatan lil haqq wal adl fil wahyi, ko da gaske abubuwan nan ya dace da gaskiya da adalci. Fa iza qabila min misl hadhihi al ahkam wa sallama laha taslima kamila, kana zalika dalilan ala imanihi wa la bal yawwa sabanin haka yathbutu zalika idza kana tilka al ahkam fil ittijal mu'akkis, idan ya